Bismillahir Rahmanir Rahim. Daudar Kura, kashi na 122. Washe gari da wuri, bayan ya samo musu motar da za ta kai su airport, da yake morning flight za su bi, shi ma kuma hakan ya masa daɗi. Gara su tafi su yi shiri a natse ya gaggari, har ma ya koyi yadda zai dinga kai kansa gurin aiki kafin ya fara shiga ofis. Lokacin da suka fito, Usman ya rufe gidan, yana murmusa suka sa kayansu a mota. Daga nan sai da suka fara biyawa kamfani zai mayar musu da keys ɗin gidan. Har ya sauka mota da yi bata leƙo tana cewa, "Hubby, ko dai na zo mu je tare na raka ka?" Dariya ya mata ya ce, "A'a, ni zaman ki, ai ba jimawa zan yi ba." Ta ce, "Okay, Allah ya sa dai ka iya karɓowa, kada ka zo kana ce min ka bar su da Allah." Usman yana dariya har sannan ya ce, "To, in ma haka ta faru ai babu komai, nauyi suka ɗaukar wa kansu." Daga haka ya wuce cikin kamfani. Yana shiga wasu abokanan aikinsu da suka gansa. Ya tsaya yana gaisawa da su, sai tambayar shi suke yi kwana biyu ko baya zuwa aiki. Ya sanar masu batun barin shi aiki da farko they thought ko MD ne halin nasa ne. Cike da jimami har suna cewa halin MD gaskiya sai haƙuri. Allah ya mayar maka da mafi alkhairi. Usman ya ce, ai Allah ma ya mayar min, kuma babu ruwan MD a batun nan nawa. Wani aiki na samu a Abuja shi ya sanya zan bar nan. Sai kuma aka fara taya shi murna da addu'o'in nasara. Ya amsa tare da nufar ofis ɗin MD. Ya yi sa'a sanda ya je sakatare ɗinsa na ta sanar masa yana nan. Ya ƙarasa tare da yin knocking door ɗin, sannan ya buɗe ƙofar ya shiga. Kamar yadda ya saba, respectively ya gaishe shi. MD ya amsa yana sakar masa fuska. Abin ya ba wa Usman mamaki, dan bai taɓa ganin yana fara'a kamar na yau ba. Da alama idan ya ji labarin wani zai bar aiki, labarin yana masa daɗi sosai fiye da jin alert na salary. Usman ya ajiye masa keys ɗinsu da faɗin, "Oga, ga keys ɗin nan." MD ya ce, "To, na gidan ne? Har kun gama haɗa kayan ku ne?" Usman ya ce, "I, za mu wuce airport ne tare da matata. Yanzu haka mota na jira na." MD ya ce, "To, airport, jirgi za ka bi?" Usman yana murmushi ya ce, "I, insha Allah." MD ya ce, "To, Allah ya taimaka ya sauke ku lafiya." Usman ya amsa da amin kafin ya ce, "Oga, zan tafi, amma baka ce min komai akan salary ɗina na wannan watan ba. Kuma na san an yi salary yanzu haka, sai dai ni ban gani ba. Sai saƙon da na samu ta mail da ke nuna an sauke ni daga dashboard. Ko da ba za a bani full ba, tunda na san ban zo aiki a wasu kwanakin ba, ai sai ka ce min ga na kwanakin da na zo, tunda na yi aikin 20 days plus." MD na kallon sai ce, "Ok, haka ne kuma fa. To babu damuwa, ka bani account details ɗinka, zan tura maka yanzu." Usman ya ce, "Ok." Ya karanta masa yana tsaye, bai fita ba sai da ya ji alert ya shigo masa. Sannan ya ce, "Thank you, na barka lafiya oga." Daga haka ya fita ya bar kamfani. Yana shiga motar direba ya ja suka kama hanyar barin Sharaɗa. Wali yana labarta wa Tayyiba yadda suka yi da MD. Ta yi dariya cike da farin ciki ta ce, "Madalla, da ba kai masa maganar ba, ka ga haka zai haye kansu shikenan gaba ta kai shi." Ya murmushi shi dai ba tare da ya sake cewa komai ba. Sanda suka isa airport ya nemi agent ɗinsu ya kawo musu ticket tare da shige musu gaba aka gama musu komai. Daga nan suka wuce, babu jimawa jirgin su ya tashi. Ko da suka sauka Abuja, Asad ne ya zo ɗaukar su. Daga nan sanda ya fara kai su gida suka huta tare da cin abinci kafin suka fita suka shiga gari. Su ne Harusi, gidan da Daddy ya ba su. Flat house ne, amma kuma ya ishe duk mutum mai neman rufin asiri mara dogon buri zaman duniya. Kai da matarka da 'yan yaran ku tas za ku sakata. Gidan yana ɗauke da babban falo, sai kicin ɗaya da five bedrooms, kowanne da toilet a ciki. Ga wurin parking da zai ɗauki akalla three cars, sannan da ɗan gurin shaƙatawa har da pool. Daga nan sanda suka dawo, Tayyiba sai murna take, tana labarta wa su tsarin gidan da ya gama tafiya da ita. Har ta kira Aya ma ta sanar mata zuwan su ganin gida. Daga yanayin muryarta Aya ta fahimci yadda take cikin farin ciki. Tana ɗan dariya ta ce, "To, sai dai mun yi magana ko later dear, kafin na zo ganin gida. Yaushe za ki zo? Ina da magana." Tayyiba na dariya ta ce, "A'a sis, ba yanzu ba, sai mun yi settling komai zan zo mu sha fira." Aya ta ce, "Allah ya kawo ki lafiya." Amadu sosai yake ciwo, duk yanda ya so nuna dauriya al'amarin sosai ya wuce tunaninsa. Ciwo ya mugun cin ƙarfinsa, ya yi laga-laga ya kwantar da shi. Idan ka san Amadu da bayan ya koma Abuja da aiki ka gan shi yanzu, ba lallai ka ma gane shi ba. Ciwon 'yan kwanaki duk ya sa ya ƙare, ya lalace, ya fita kamanninsa. Duk ƙoƙarin Aminu na ganin komai ya zo da sauƙi.
Sanda suka ga tsayuwa ya gagare shi, ga ramewar da yake na babu kai da ba dalili. Baba Wada ya ce su wuce da shi asibiti kawai a tabbatar da ciwon da ke damunsa. Kada a je ana maganin wani ciwon, a je ba abin da ke damunsa kenan ba. Daga Katako ba a ma tsaya kai shi primary health care ɗinsu ba ko asibitin local government ɗinsu da ke cikin ƙaramar hukumar Takai. Aminu ya bada shawara kawai a tafi da shi Kano a kai shi babban asibiti. Cikin wanda za su yi tafiya har da Aminu da yake ya ɗan san mutane, yana ganin kamar tafiyar zai zo masu da sauƙi. Sai Baba Wada kuma tun da dai shi shine mahaifin Ahmadu zai fi fahimtar abin da za a ce yake damunsa. Ko da ma kwantar da shi za a yi zai sani. Sanda suka zo asibitin MMSH Murtala Muhammad Special Hospital, duk da Ahmadu na fama da kansa amma bai hana shi tuna ranar farko da ya fara takowa cikinsa ba. Lokacin da suka zo tare da Iyami da Aya suka kawo ta. A wannan lokacin da ta samu ciwon yoyon fitsari bayan ta haifar masa ɗansa da bai zo da rai ba. Kafin daga baya innarsa ta sa shi ya sake ta. Wasu hawaye ne suka sako idanunsa tunawa da rayuwar da suka yi na baya. Komai da ya shafi Aya tun daga sanyin halinta, haƙuri, kawaici, girmama na gaba da ita, tarbiyya. Abin da ya manta kawai shine bai tuna ba. Nadama da tarin baƙin ciki gaba ɗaya suka lulluɓe masa zuciya. Shi kam a yanzu ya san ciwonsa ba na komai ba ne sai masifaffen santa da ya masa kamun dare ɗaya har yake farautar ransa. Ya sani cewa a yanzu idan ba wani kaddara ba, babu yanda za a yi ta dawo gare sa. Ta yi masa nisa mai girman da ya wuce ya iya bin sahunta ya dawo da ita. Gashi ba a mayar da hannun agogo baya da ya mayar da nasa. Ba don komai ba sai saboda kawai Aya ta dawo gare shi ci gaba da rayuwa kamar yadda suka fara. Kuskure dai ya riga da ya tafka, kaddara kuma ta gifta tsakaninsu. Yana wannan tunanin Aminu ya yi shige shigensa ya karɓo masa katin ganin likita. Layin ma ba su ba aka yi masa hanya suka shiga wurin dakta ɗin. Ya tambayi abin da ke damunsa. Aminu ya masa bayanin damuwa ya sa wa kansa, sai kuma ya kalli Ahmad yana faɗin, yaya yanayin yadda kake jin ciwon, me da me yake maka ciwo? Ahmad ya shiga yi wa dakta bayanin kansa na tsananta masa ciwo, ga rashin bacci da yake fama, sai kirjinsa da ke mugun ciwo har baya iya tsayawa properly shi kaɗai. Rubuce-rubuce dakta ya kafin ya tura su lab, ya ce su je a masa blood test ko kuma su fita su je Lamko nan tsallake, idan sun yi sai su dawo. Aminu ya ɗan riƙe Ahmadu suka fito, can Lamko suka je, nan ma dai saboda sanayya aka ɗebi jininsa aka ce su jira 3 hours zuwa 1 p.m. sai su dawo su karɓi result ɗinsu. Cikin asibiti suka koma suka zauna inda suka bar Baba Wada yana jiran su har ƙarfe 1, sannan kuma Aminu ya ce bari ya je ya karɓo. Yana dawowa tun ma kafin su koma gurin Dr. Aminu da ya ga abin da result ɗin ya nuna. Balbale Ahmad ya da faɗa a gaban Baba Wada yana cewa, yanzu Ahmad ba za ka sa wa ranka haƙuri da zancen nan ba kenan, so kake ka kashe kanka? To ai idan ka mutu kai ka huta ba Aya ba. Na ita kam yanzu tana gidanta tare da mijinta, wataƙila ma zuwa yanzu har da rabuwa tsakaninsu. Kai kana nan ka damu kanka, ka hana wa ranka nutsuwa. Shin ba akwai 'yan mata ba a duniya nan? Dole sai ita? Ita kaɗai ce mace? Inda yake faɗa za ka rantse da Allah Ahmadu ƙaninsa ne. Baba Wada jin su kawai yake tunda Aminu ya suɓul da baka ya ambaci sunan Aya yake kallon Ahmadu ya kasa cewa komai. Lokaci ɗaya ya tashi tsaye ce, to duk abin dai bai kai nan ba, ku shiga gurin likitan ku fito mu kama hanyar komawa kada yamma ya riske mu anan. Aminu ya kama Ahmadu fuskar sa ɗaure tamau suka koma gurin likitan. Shi ma dai da ya ga result ɗin nasiha da ɗan faɗan yi masa ya ce, kana saurayinka da kai kake neman saka kanka a wahala? Soyayya ce ta sa BP ɗinka yi wannan hawan har zuciyarka take barazanar kamuwa? Ka san me ake kira heart attack failure? Kana son kashe kanka ne? Ya ɗago yana kallon Aminu da ke tsaye fuskarsa babu fara'a ya ce, my brother, ya kamata ku dinga ba shi shawara. Idan bai sassauta ba nan da wani lokaci komai yana iya faruwa da shi da ba ma fata. Ku dinga ba shi shawara, idan kuma wani abu yake so to ya kamata ku ba shi in dai kuna son sa. Nasiha sosai likitan ya masa kamar ɗan uwansa. Sannan ya rubuta masa drugs suka karɓa. Aminu ya masa godiya sosai yana faɗin, Allah ya sa baka ɓata lokaci gurin yi wa wanda bai san muhimmancin lafiyarsa da rayuwarsa ba nasiha. Allah kuma ya sa zai ɗauka. Dan nima na yi masa kwatankwacinta amma bai saurare ni ba yake neman halaka kansa. Godiya sosai Aminu ya masa kafin suka fita. Yana yi wa Ahmadu da jikinsa ya sanyi wani kallo mai cike da jin haushi. Kafin su bar Kano sai da suka fara tsayawa Aminu Ya sissiyo magunguna sannan suka juya Kacako. Ta a hanya ganin yadda su dukan suka yi banza da shi, babu wanda ya sake bi ta kansa. Baban shi ko yana iya hango fushi da ɓacin rai a fuskarsa masu girma. Tun daga nan jikinsa ya sanyi, ya fara tunanin dole ko ya ƙi ko ya so ya ƙoƙarin yakice Aya a ransa, in dai ba so yake ya mutu a tsaye ba. Kuma ya san ko da hakan ce ta faru ba zai taɓa canja komai ba, amma dai tabbas ya kamata ya wa kansa faɗa ya kuma rufa wa kansa asiri, domin idan ya mutu a halin da yake ciki yanzu na 'yan kwanaki ne, iyaye da 'yan uwansa za su yi kuka. Ana gama raba musu ɗan abin da ya tara suka cinye, daga nan kuma za a rufe babinsa, za a manta da shi tamkar Allah bai yi shi ba. Sai idan wani dalili ya kama an ambaci sunansa, wasu za su ce Allah sarki Ahmadu, Allah ya ji kanka ya maka gafara. Daga nan kuma shi kenan, sai idan haka ta sake faruwa zance ya kai a sake tunowa da shi. Shawarar likitan nan dai zai bi da kuma irin wacce Aminu ya saba bashi. Ko da suka koma gida fita har kashi Baba Wadaye. Wannan abin kunyar da yake neman janyo masa yasa dan uwansa ya masa wani kallo shi kan ba da shi ba. Yanda ya share shi ya fita lamarinsa ya hana kowa raɓarsa, ya ce ya je ya mutu a huta da shi. Wannan maganar ta sai aika wa innarsa bai da lafiya, ta zo takanas duba shi. Ranar yadda ta ga ya ƙare ya sa ta kuka wiwi. Tana faɗin haka dawo Amadu, amma ka rasa mai zuwa ya sanar min sai yau. Inna lillahi ne Larai, me zan gani, me yake shirin faruwa? Sai kuma ta miƙe da sauri ta ja mayafinta ta fita. Can bakin layi ta babu ɓata lokaci ta ce da Baba Wada, malam gurinka na zo, ina son magana da kai. Kamar Baba Wada bai ji ta ba ya ba wa banza ajiyar ta. Sai da abokanan shi suka sa baki sannan ya tashi suka koma cikin layin suka tsaya. Baba Wada ya shiru yana sauraron ta. Na Larai cikin kuka ta ce yanzu malam a ce dan bai da lafiya amma a kasa aika a sanar min da wani abu ya same shi shikenan sai dai a je a ce min na zo ya mutu. Fi sabilillahi wannan adalci ne ko babu komai ai na ci darajar haihuwarsa ko da nai idan bai da lafiya a aika min ba sai da ciwo ya ce cinye shi ba a tsaye. Baba Wada da ko tari bai ba yana sauke numfashi ya ce to kin gama faɗan naki? Na Larai tana ƙaryar da kai ta ce ai ba faɗa nake maka ba, gaskiya na faɗa tunda dai ni na sha wahalar naƙudarsa. Baba Wada ya ce shin kin tambaye shi me yake damunsa? Ya sanar maki dalilin ciwon nasa? Na Larai ta ce a'a ba mu yi maganar nan ba. Baba Wada ya ce da kika gansa haka ni ma haka na gansa yana ciwo. Sai da muka je asibiti sannan na san takamaimai abin da yake damunsa. Tas Baba Wada ya zayyane mata kan komai. Na Larai ta yi tsam tana kallon Baba Wada tana jin zancen da yake zuciyarta na bugawa. Akan soyayyar Aya, yarinyar da ta sa ya saki ita ce take neman ɗan ɗanta? Akan ta yake damuwa har ciwon zuciya yake neman halaka sa? Yar wajen Bukar da ya kuɗi yake ɗaukar ɗawainiyar ‘yan uwansa ya kuma yi silar da Amar yake aiki a can Abuja yanzu. Yarinyar da ta ji labarin Bukar ya mallaka wa duka dukiyarsa tana gyaɗa kanta ta ce to ai shi kenan. Ai yanzu abin da za a yi kawai na ɓalla gidan Uwale na nemo shawara, zama bai ganni ba. Baba Wada da ya ga ta yi shiru yana girgiza kansa ya juya ya bar gurin. Inna Larai. Baba Wada na tafiya ta dawo da hankalinta sannan ta wuce gidan Uwaliya. Kasancewar babu nisa kuma ta nan lungu akwai 'yar hanya da za ka iya bi ka je gidan. Ba tare da ta koma gurin Amadu ba. Ta wuce gidan Uwaliya. Tun daga zauren gidan take sallama, Uwale da ke zaune tsakar gida tana murjin taliya duk ta busu-busu. Ta ɗago tana faɗan kamar muryar ƙawata Larai nake ji. Inna Larai da ta riga ta shigo ta ce ni ce fa babu kama. Uwale ta ce sannu da zuwa. Yanzu kike tafi haka da yammar nan? Inna Larai ta ce wallahi ai yanzu ma dalili ne ya kika gani. Kujera ya tsugunno Uwale ta tura mata tana faɗin to zauna mu fara gaisawa. Ina yini? Inna Larai ta amsa lafiya ƙalau ya gidan. Uwale ta ce to gida dai gashi nan muna ta fama. Inna Larai ta gyara zamanta tare da ce ƙawata na taɓa ki da alheri. Uwale na jin haka ta san magana ce a bakin Inna Larai. Ta ce kishiya da ta zunguri kishiya da bakin wuta ya aka yi ba ni na sha. Inna Larai tana sauke mayafinta ta ce to dai in faɗa miki baya ta haihu. Uwale ta ce to wace bayan me yake faruwa? Inna Larai ta ce shin bakin sami labarin Bukar ya dawo ba? Kuma kin ga irin abin arzikin da yawa 'yan uwansa ko? Uwale ta ce ƙwarai kuwa. Nan fa na faɗa miki lokacin azumi haka ake mana rabban kayan arziki. Inna Larai ta ce to dai duk ba wannan ba mu bar wannan zancen.
Shin za ki iya tuna alaƙar da ke tsakanin Amadu da ‘yarsa Aya? Uwale ta ce ƙwarai kuwa, ba tsohuwar matarsa ba da ta yi yoyon fitsari. Inna Larai ta ce alhamdulillahi. Kin san me aka yanzu da ya taso na aka babu shiri? Uwale ta ce a'a, ta ya za a yi na sani ne kuwa bayan baki sanar man ba. Inna Larai ta sake gyara zama tana yin ƙasa-ƙasa da murya. Ta ce kada wani ya ji mu, so nake ki tashi ki wanke jikinki mu je gurin malamin nan. Idan da hali a yi abin da za a sa ta dawo gidan Amadu. Uwale ta ce iye, ba ta yi aure ba satin can da ya wuce? Na Larai ta ce ta yi aure, amma abin da yake faruwa yanzu nan, Ahmad da yana can ya saka wa ransa santa, ciwo yana neman halaka sa. Ni dai idan da yanda za a yi wallahi a kashe wancan auren, mu je a yi na samu ta dawo masa. Uwale na gyaɗa kai tana yi wa Inna Larai wani kallo da sauke ajiyar zuciya ta ce to ban ƙi ta taki ba, amma idan ni ce ke ba haka zan yi ba, domin duk aka sake auren ta ya mutu kuma daga baya aka ji batun Ahmadu ya koma, ke kin san uwar yarinyar nan da kakarta yanda suke, ba za su taɓa yarda ba wallahi. Abu ɗaya zaki yanzu. Inna Larai da ke sauraron shawarar ta ce to ban ƙi ta takin ba dai, menene dabara a nan? Uwale ta ce ki je ki samu Ahmadu ki tambaye shi shin ya ba ta takarda ne lokacin da ya sake ta? Ai kin ce min da ƙyar yayi ko? Inna Larai ta ce ƙwarai kuwa, sai da ne masa wuƙa wuƙa na ce zan tsine masa idan bai sake ta ba. Uwale ta ce alhamdulillahi, to idan kika tabbatar bai sake ta ba, abin da za mu yi sai mu tada fitina mu ce dama can bai sake ta ba. Duk yanda za a yi kuma ki tsaya akan ba a yi sakin nan ba. Kin ga daga nan za a ce ta je ta yi aure, ta je ta yi aure akan aure ko? Salon alam babu wanda ya ji babu wanda ya gani, za ta dawo gidansa. Ba shi kenan ba dai? Daga nan sai mu yi amfani da ɗanmu mu ci karanmu ba babbaka. Fakat zance ya ƙare. Inna Larai na jinjina kai ta ce tabbas wannan shawarar taki ita ce ta dace. Cikin sauƙi ɗana yana auren yarinyar nan, zan lallaɓa ta sa baki tun da a dalilin ta aure na ya mutu ta gyaro shi. Uwale ta ce yauwa yar gari, ashe kin gane. Inna Larai da ta tashi tafiya imajinin take har an mayar da aurensa ita da Baba Wada. Gata tana fantamawa tana zuwa Abuja gidan Amadu tunda ya sanar mata daɗi ya bashi gida a can. Aya ta yi sila an biya mata kujerar hajji. Wani shewa tai tana tafa hannu ta ce he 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 he. Ai ƙawata kin gama magana, bari ki ga na je gida. A yanzu ma ba sai gobe ba, zan je na tsara iya Adama, zan sa ta kira iyayen yarinya kai tsaye su zo a yi ta ta ƙare. A tun da wannan basira ta zo maki an gama kuma tas zan sa ta fito ta dawo gida ɗana. Yanda muka ci wahala tare yanzu da suka yi abin duniya ba a ci babu mu ba. Ta masu saurare, a nan za mu dakata.